Iyayena mata da maluma na maza da shugabannin wannan taro, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yi ikonsa, ya yi kaddarawarsa, ya ainihin tara mu a cikin wannan gari na Bauchi, a cikin wannan taro na wannan makaranta mai tarin albarka na Tasnim, a irin wannan lokaci, ba don komai ba sai don mu taya wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta murna na haɗa Ƙur'ani da suka yi, da kuma wasu daga cikinsu da suka fara. Wanda da farko ina addu'a ga shugaban wannan makaranta, Malam Ibrahim Wali, Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya masa albarka, Allah kuma ya ƙara ba shi ikon tsayuwa da jajircewa a kan wayannan yara da kuma malamansu da suka kasance cewa suna karantar da su. Don duk inda malamai suka kai da ƙoƙari a makaranta da kuma iyayen yara su ma wajen ƙoƙarinsu, in ba a samu tsayuwar shi ne makaranta ba, to tsakani da Allah ba za a samu ƙarfafuwa ba. Wannan duka cin nasarar da aka samu ya zo ne asali daga gurin shi shugaban wannan makaranta. Sannan abu na biyu kuma, muna wato ainihin addu'a ga su karan kansu iyayen da ɗaliban, don duk inda aka kafa makaranta tana kafuwa kusan mutum uku ne ko mutum huɗu. Na farko a samu wajen yin karatun, na biyu a samu ɗaliban da za a karantar, na uku a samu iyaye wanda suka zama cewa jajirtattu wajen biyan kuɗin makaranta da ƙarfafa makaranta, sannan na huɗu kuma a samu shi kanshi shugaban makarantar wanda ya zamanto cewa tsayayye. Sannan a gurguje ina wato jan hankalin iyayen yara na wato ainihin wannan makaranta. Galibi za ka samu cewa mahimmancin da aka fi ba karatun boko yana ɗare mahimmancin da ake ba karatun addini, wanda daga ƙarshe yakan haifar da matsala a wajen karantar da wato ainihin yaran ko kuma wajen tarbiyyarsu. Ba kullum muna faɗan cewa a daina karatun boko a ba addini mahimmanci ba ne, a'a, at least dai inda ake ba karatun boko mahimmanci, ko da 50-50 ya zamanto cewa an yi. Amma wani lokaci za ka ga cewa in makarantar addini ne, za ka ga irin riƙon da ake ma yaro. Cewa ka kai ɗanka makaranta baya nuna cewa ka mayar da hankali akan karatu. Yanzu misali, in karatun boko ne, za a tashi yaro da safe, a yi masa wanka, a shirya sa, a siya masa bobo, a ɗaura shi ma a motar ma, a ce ya tafi makaranta, a kai shi. Amma da zaran ya dawo daga boko, addini zai tafi, to wannan shi zai shirya kansa. Bayan ya shirya kansa, sannan irin abin da ake motivating din shi na abubuwan da yake na break ko wani abu, duk babu. Sai dai kawai a kaɗa shi a ce maza ya tafi can wurin. Kuma makarantar boko ya ga zuwa ake aje a biya kuɗi a banki. Wani lokacin baban zai je ya biya ko maman zai ita ce za ta je ta biya. Amma a karatun addini za ka ga yaron ne ake ba kuɗi a hannu, je ka kai ma malamin ku. Kuma duk randa malamin ya yi magana ba a kawo ba, a gaban yaron maman za ta ce, "Kai, wannan malamin naku ya cika son kuɗin tsiya wallahi, ga kuɗin nan dai ka je ka kai masa." To yana da kyau duk ya zamanto cewa mun gyara wannan ɗabi'ar. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu ƙara gyarawa, mu ba da muhimmanci, shine wato yawanci za ka samu yara, musamman 'ya'ya mata, iyaye sukan ba su wasu wani priority. Sai ka ga yara sun fara karatu daidai da daidai da karatun boko da karatun Arabic, an fara tafiya ƙafa da ƙafa, ƙafa da ƙafa. Da zaran yaro ko yarinya ta shiga misali irin secondary school ɗin nan, to daga nan sai ga karatun ya fara tangal-tangal. Yau ta je islamiyya, gobe ba za ta je ba, jibi ta je, gata ba za ta je ba. Daga ƙarshe tana kammala secondary school na boko, to ta yi sallama da islamiyya kuma yanzu za ta mayar da hankali a jami'a. Yanzu shi karatun addini an zo matuƙa. In akwai abin da aka ce an zo matuƙa, to wallahi babu zaman karatun boko.
Amma karatun addini shi ne wanda ya fi cancanta a ce tuntuni an fara shi, kuma babu ranar gama sa sai ran da Allah Subhanahu wataala ya karɓi ranka. Don kana shiga cikinsa kana ganin yana faɗi. To yana da kyau iyaye su kiyaye wannan. Sannan abu na ƙarshe, wayannan ɗalibai da ya zamanto cewa suka fara karatun Alƙur'ani nan, in kuka duba za ka ga cewa karatu suka zage suke yi, karatu bi ma'anar kalma. Ni na yi mamaki inda na ji suna karatun nan, saboda na san galibin yara yawanci za ka ga malamin Ƙur'ani ya iya karatun Alƙur'ani, amma bai cika mayar da hankali ya karantar da yaro Ƙur'ani da makhariji da komai inda ya kamata a ce an karantar da yara ba. Amma wayannan yaran na yi mamaki, wani lokaci ne lokacin da har malamansu suka iya ba su, suka karantar da su inda ya dace. To tsakani da Allah, sun ɗauki hanya da ya kamata a ce iyayensu sun ƙarfafa su, sun tsaya tsayin daka, sun ba su lokaci. Mun tattauna da shi shugaban makaranta, da ina ganin abin kamar wasa, amma da na zo na ga wa'annan yaran sai na gane cewa eh, zai iya yin wannan abin. Ya tabbatar mun da cewa akwai shirye-shirye da yake yi na program da zai yi na tsarin karantar da Alƙur'ani cikin shekara ɗaya, wanda kuma wurare da dama an gwaggwada shi an gani. Akwai garurruka da yawa da suka yi irin wa'annan program ɗin, wanda za a tsara ma yaro cikin shekara ɗaya yaro ya gama secondary school kafin ya tafi jami'a, ko yarinya ta gama secondary school kafin ta tafi jami'a, ko kuma ma wani yaron ma, galibin irin yaran da suka gama primary school ɗin nan, kafin su shiga cikin jami'a su tafi secondary. Ya kamata in aka buɗe irin wannan makarantar, iyayen su ba su lokaci kafin yaro ya shiga JS1, ya je shekara ɗaya, cikin ikon Allah sai ka ga cewa yaro ya kammala Alƙur'ani. Sauran lokutan kuma sai mai da shi wajen dandakawa, wajen wato ainihin hadda. Muna roƙon Allah, wannan makaranta Allah ya sanya mata albarka, iyayen wannan makaranta da sauran makarantunmu gabaki ɗaya, muna roƙon Allah duka Allah ya sanya mana albarka gabaki ɗaya. Wayannan ɗalibai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu hazaƙa, Allah ya ƙara musu jajircewa. Na ga ɗaya daga cikin malamanmu, Malama Juwairiya, ta iso wannan taro. Muna mata addu'a, irin ƙoƙari da take yi da jajircewa wajen karantar da mata har da wasu mazajen ma. Muna roƙon Allah, Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara mata sabati, Allah ya hana ta gajiyawa, kuma Allah ya ƙara mata lafiya, ya bata ikon juriya da duk wani ƙalubale da za ta fuskanta daga wa'anda Allah Subhanahu wa ta'ala bai sa sun fahimci halin da ake ciki ba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.